Ranar Asabar mai zuwa ake kaɗa zaɓen gwamna a duk ƙasa baki ɗaya. Ya kike ganin ɗan takarar ku, kuna da alamun nasara ko?
Mu ko muke da nasara mana. To ai Jani, wurin ƙara gyara zama in baka wannan an sai dalili na shine, in ka lura yanzu ai a PDP ma ai ba kowa wake cikinta, Jani, na farko.
Ita ce babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar nan.
To ai mu a Katsina, wato abin da ma nake so ka ƙara ganewa shine, Jani, PDP da mutane suke magana wanda aka yi shekara 16 ta wuce, yanzu ba ita bace ba.
Jama'a, barka da warhaka masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Q, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani. Kamar yadda aka saba, yau ma zan jagoranci shirin Faɗi Ra'ayinka. Shirin Faɗi Ra'ayinka shi ne da yake bawa 'yan siyasa dama domin zuwa su zo su tofa albarkacin bakinsu a wannan kafa tamu mai albarka. A yau shirin ya samu bakoncin Zainab Adam Sambo Marzi, wadda aka fi sani a kafar sadarwa ta zamani. Zainab Sambo ba bakuwa bace ba, ta saba zuwa wurare ire-iren wa'annan domin tofa albarkacin bakinta dangane da abubuwan da suka shafi siyasa da irin ci gaban da ake samu.
Auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai, kamar yadda aka gabatar, suna na Zainab Adam Sambo, amma an fi sani na da Marzi Sambo Adam a kafafen sadarwa na zamani, Facebook, WhatsApp da Twitter da sauran Instagram. To Malam Jani, ka tambaye ni dangane da abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina waɗanda suka shahi harkar siyasa. To alhamdulillah, ni dai ɗiya ce a cikin jam'iyyar APC, kuma ina yi ma Allah godiya akan zaɓen da ya faru. Mutane da dama waɗanda suna tare da jam'iyyar nan, waɗanda jam'iyyar APC ta musu riga ta musu wando, sun fito sun yi makirce-makircen da duk za su yi, amma Allah ya nuna musu cewa ba su ke yi ba, Allah yake yi. Ya ɗauki shugabancin Najeriya nan ya ba Tinubu. To mu babu abin da za mu iya cewa sai dai godiya ga Allah da kuma ƙara tarsashi da tunanin cewa insha Allahu ranar 11 ga wannan watan da muke cikin mutane za su ƙara fitowa kamar yadda suka ba mu goyon baya a zaɓen da ya gabata, su ƙara fitowa su ba mu gudunmuwarsu 100%. Kasantuwar akwai ƙalubale da yawa waɗanda muka fuskanta a lokacin zaɓen shugaban ƙasa, amma duk da ƙalubalen da aka samu bai hana mu Allah ya nuna musu cewa shi yake, saboda kullum muna ta gaya ma Allah cewa Allah kai mana zaɓa alkhairi, Allah kai mana zaɓa alkhairi. To alhamdulillah, Tinubun nan dai shine alkhairi ga al'umman Najeriya. Saboda haka muna godiya ga Allah. Allah kuma ya sanya shugabanninmu waɗanda za su hau nan gaba, Allah ya ba su damar ci gaba da abin da muke da ƙudiri a kai.
Malama Marzi, idan zan dan maido ki baya, a nan cikin jihar mu ta Katsina zaɓe yana gabatowa, amma kuma mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya sallama wasu mutane daga wurin aikin su, wasu kuma ya canza masu wurin aiki. Baki ganin hakan na iya kawo nakasu ga zaɓen ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Alhaji Dr. Dikko Umar Radda?
A'a, ko ɗaya. Dalili na kuwa shine kamar kai ne yanzu idan ka tafi ka haɗu da wani ice kai sarce a jikinka, idan kai sarce a hannunka ko a wani ɓangare na jikinka, zai dame ka fa, za ka riƙa jin shi a jikinka. Me za ka yi a lokacin?
Zan cire shi ne.
To kamar haka ne mai girma gwamna ya yi. Kuma dama ai lokacin da aka yi zaɓen shugaban kasa, su ne wanda wasu su suka yi mana antifati, wayansu da su aka kama aka nema a kare jam'iyyar APC. To shi mai girma gwamna ya yi duk iya abin da zai wajen ganin ya taimake su, su kuma sun zo ya masu dare sun mashi rana. Don haka ni na ganin cewa dama ba da su muka ci zaɓen shugaban kasa ba, ba da su muka ci ba. Allah ne ya riga ya kaddara cewa shugaban ƙasar nan sai mun samu. To kuma alhamdulillah, jam'iyyar APC ta ci shugaban kasa ba tare da su ba. Saboda haka ba na tunanin cewa ko da su ko babu su, in Allah ya yi dukko ya zama gwamna zai zama. Kuma bari in kara maka wani abu, Malam Jani.
A kullum abin da duka ke magana a kai shine shi ya dogara ga Allah, cewa Allah shi ke ba da wannan mulkin, ba mutum ba. Wani bai iya sa ka ci mulki. Kullum shi dogaran shi ga Allah ya dogara, so yake Allah ya bashi. Kuma ina tabbatar ma al'ummar jihar Katsina su sani cewa dukkan nan, wallahi tallahi, ko rantsuwa ne bana mutuwa, shine alkhairin al'ummar jihar Katsina. Saboda kila idan mutane ba su manta ba, lokacin da aka yi firamare.
Amma ba ki tunanin wannan addu'o'i da yake yi yakan yi su ne domin ya sa al'ummar jihar Katsina su yarda da shi cewa ba zai masu adalci ba? Saboda da yawan mutane sun riga sun yarda cewar 'yan siyasa bakin su ya riga ya saba.
Jani, na yarda da magana da ka. To, alhamdulillah, ni dai a iya sani na, gaskiyar magana, na san Dikko for the first 20 years, amma a lokacin da ya zo yana takarar gwamna, gaskiya ban san shi irin sosai ba. Har yanzu Dikko bai san ni ba. Ni na san shi a hoto, amma na taba ganin shi a lokacin da yana hawan doki da kuma lokacin da yana ciyaman. Amma tsawon shekaru 15 zuwa yanzu duk ban taba ganin shi ba, ban ƙara ganin shi ba, ban ji motsin shi ba sai da yana SMEDAN. Amma lokacin da yana SMEDAN ba ni wata mu'amala kaya up to date. Har yanzu dukko ni na san shi amma bai san ni ba. Amma abin da nake so mutane su fahimta shine, ni na tabbata har da Allah, duk mutumin da yake kiran Allah a koda yaushe, a koda yaushe, a koda yaushe, to ina tabbacin cewa Allah yana tare da shi kuma da gaske yake a zuciyar shi. Ba zan manta ba, akwai lokacin da zababben sanatan mu na Katsina ta Tsakiya, Kanar Abdulaziz Musa Yar'adua, yake ba mu wani labari cewa lokacin da Dikko yana Abuja, idan ka je neman shi a gidan shi daga bakin sallar, daga bakin ƙarfe 5 na maraice, idan ka nemi Dikko ba za ka gan shi ba har sai bayan sallar isha'i. Muka ce, "To ranka ya daɗe, yana yana?" Sai aka ce Dikko yana makaranta. To mutum ne wanda yake kullum ba dare ba rana yana islamiyya, yana ce yana koya addinin Musulunci. To ka gaya man yadda ya san hukunce hukunce na addini da zai riƙa fitowa yana karya da Allah akan cewa ba abin da ke zuciyar shi ba ne ba. Kuma akwai furucin da yake yi wanda ya ce shi in alkhairi ne a ga al'ummar jihar Katsina, Allah ya bashi, in ba alkhairi ba ne ba, Allah kai ya bashi, in ya bashi, Allah ya dafa mashi, idan Allah ba zai shiga cikin al'amuran ba, Allah kakka bashi. To ka gaya mana mutumin da ke hitowa ya bata energy din shi, ya bata lokacin shi, ya komai a sharrace sharrace, babu wanda ba a yi bawan Allah nan ba. To kuma duk sai ya to sai ya riƙa mu kashi addu'a cewa kara Allah ya bashi in shi ba alkhairi ba ne ba. Gaskiya ina da tabbacin cewa duk kwaraɗa abin da yake faɗi a bakin shi har a zuciyar shi haka yake, duk da ni dai bai san da ba, ban san shi ba shine.
Ranar Asabar mai zuwa ake kaɗa zaɓen gwamna a duk ƙasa baki ɗaya. Ya kike ganin ɗan takarar ku? Kuna da alamun nasara ko?
Mu ko mu ke da nasara wala. To ai Jani, wurin ƙara gyara zama in baka wannan an sai dalili na shine, in ka lura yanzu ai a PDP ma ai ba kowa wake cikinta, Jani, na farko.
Ita ce babbar jam'iyyar adawa ta ƙasar nan.
To ai mu a Katsina, wato abin da ma nake so ka ƙara ganewa shine, Jani, PDP da mutane suke magana wanda aka yi shekara 16 ta wuce, yanzu ba ita bace ba. Yanzu PDP Katsina ta Kanawa ce. Mu kuma al'ummar jihar Katsina sun tabbatar da cewa mu ba Katsina wanda aka haifa cikin Katsina, wanda ke tare da Katsinawa, shi za mu zaɓa, ba Kanawa ba. Kuma Katsina ai ba ta sayarwa ba ce ba, Jani. Saboda haka mu Katsina, ina ma so miƙa godiya ta musamman ga mai girma GOC Alhaji Dahiru Mangal da ya yarda ya taho za a yi wannan tafiyar da shi. Sannan ina miƙa godiya ga Alhaji Idi Kwado, da shi ma jagora ne a cikin waccan PDP wanda ake magana ba ta yanzu ba, wanda shi ma ya gano cewa da 'yan Fafalola ne, ya dawo cikin jam'iyyar APC, da shi za a yi wannan zaɓen gwamna. Sannan ina miƙa godiya ga Alhaji Ibrahim Lawal Ɗan Kaba, wanda tsohon algon ciyaman ne na ƙaramar hukumar Kaita. Shi ma ina miƙa godiya ta musamman a gare shi, da fatan cewa al'ummar Kaita za su fito su zaɓi jam'iyyar APC. Sannan ina miƙa godiya ta ga jagoranmu wanda Shi ne wanda in aka kalle shi, wanda su wa'ancan 'yan fafalola suke cewa bai da amfani, Barista Ibrahim Shehu Shema, da irin gudunmuwa da ya bamu, muna godiya matuƙa.
Ga lokaci yana nema ya mahallin shi, wani kira zaki ga al'ummar jihar Katsina?
To, kira na ga al'ummar jihar Katsina da su fito kwansu da kwalkwata su su zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa, saboda ina da tabbacin bi izinin lahi jam'iyyar APC ita ce alkhairi a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya.
To, mun gode sosai, Zainab Adam Sambo Murji, da wannan zuwa da kika wannan kafa tamu domin tofa albarkacin bakin ki. Mun gode sosai. Masu kallo da bibiyan mu, abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na Faɗi Ra'ayinka tare da Zainab Adam Sambo, wanda aka fi sani da Murzi. Kar ku manta, za ku yi bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani muke cewa mu zama lafiya.